Cikin shirin za ku ji cewa maza sun fara yin ashobin biki, kuma ba a je ko ina ba, ashobin ya sanadiyar kai wani matashi kurkuku, sabon salo.
Ya ce mu je da daddare mu ɗau mashin ɗin, sai muka je, sai muka ɗau mashin ɗin. Bayan mun ɗau mashin ɗin mun taho da shi, sai muka haɗu da mai mashin ɗin.
Shin ko kuɗin bai cika ba ne ko kuwa ƙaƙa? Amsar na cikin shirin. Wani mai ta'ammali da jinnu ya farke layar yadda ake mayar da wayoyin salulan mutane zuwa sosan takalmi ko dutse.
Abin da ake kira shi siddabaru ko rufa ido, amma duk abin da ake mai misali damfara kawai shine.
Hannu guda kuma bincike ya nuna cewa matanmu na bil'adama sun shallake matan aljanu kyau ba da wasa ba, turƙash. Waɗannan da ma wasunsu za su zo muku ta cikin shirin
Baba Suda, Sarkin Labari.
Madalla. Cikin lafazin gaisuwa mafi daraja da kamala ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ali Wali ne a daidai wannan lokaci masu sauraro yake muku sallamar, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya da lumana, sai kuma ku gyatta zama domin ku saurari tsarabar da shirin ne ya ƙunso muku, domin dai shi wannan shiri ya ƙware matuƙa wajen shiga cikin ƙarƙashin ƙasa domin zaƙulo wasu batutuwa da aka binne su, musamman ma waɗanda suke da jiɓi da sabgogin bil'adama, ba don komai ba, sai don kawai a yi nuni da na gyara ko kuma a nemo masalaha ga wasunsu. To mu fara yaye kallabin shirin da karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku masu sauraro da kuka turo mana a rubuce da suke da jiɓi da jigon rahotannin shirin ranar Litinin, wanda ya kalli batun yadda aka sake zargin wani mai baburin a daidaita sahu ya gudu da kayan wani mutum da suka haɗar da fulawa da taliya da dai sauran kayan provision.
Sakon farko naka ne Sadiq Ibrahim, inda kake cewa salam Baba Suda, yan adaidaita ku ji tsoron Allah, kurar ku tayi kuka, guduwa da kayan fasinja, Allah ya shirye mu. Sako na gaba cewa yake salam Baba Suda, sai dai mu ce Allah ya shirye barawon kayan masarufi, daga hawa dan sau sai ka tafi da kaya, to Allah ya kyauta. Sako ne daga Maryam maman Siyama Kumriya. Shamsu Salisu Rijiyar Lemo ko cewa yake haba dan sau, guduwa da kayan fasinja, gaskiya baka kyauta ba, kamata yayi kotu ta sa ya girbi abin da ya shuka. Saƙon Abdulrahman Yawo Ismail kwa cewa yake subhanallah, dan sau baka kyauta ba, mutum ya soka da arziki sai guduwa da kaya, Allah ya sa kayi nadama. To me dan adaidaita, Allah ya shirye ku da kai da yayar taka, amin. Sako daga Baraka Nasir kan Tudu Madobi. Da saƙon Yusuf NNPC za mu karkare sakonnin naku, inda yake cewa ai da man wani shi ke bata wani, san zuciya bacin zuciya, Allah ya sa kayi nadama. Masu sakonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya.
An gaishe ki Nafisatu Isa Adam, da haka ne kuma za mu leƙa ɗakin labarai domin ku ji shi a taƙaice kamar yadda al'adar shirin ta sunnanta, wanda wannan rana zai fito daga bakin Ahmad Rabi'u Ja'en.
Babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkar magunguna Nuruddin Sani Abdullahi ya buƙaci masu masana'antu da sauran masu ruwa da tsaki da su rinka ɗaukar matasa aiki domin kare su daga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Nuruddin Sani Abdullahi ya bayyana hakan ne a wannan Talata lokacin da cibiyar kawar da miyagun magunguna ta ƙasa tare da haɗin gwiwar gwamnatin Kano ke rarraba kayayyakin koyarwa ga manyan makarantun sakandare da makarantun gaba da sakandaren domin faɗakarwa akan harkokin shaye-shaye. A nan kuma ɗan majalisar dattijai mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya shafe daren jiya a gidan gyaran hali da tarbiyya kamar yadda babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarni. Umarnin kotun da yana zuwa ne bayan da Ali Ndume ya gaza gabatar da Abdulrashid Maina, tsohon shugaban kwamitin gyaran 'yan fansho da shugaban ƙasa ya kafa, a gaban wannan kotu. Abdulrashid Maina dai yana fuskantar tuhuma ne a kan badakalar kuɗi naira biliyan 2 a gaban mai shari'a Okon Abang, wanda kotun ta bayar da umarnin kamo shi bayan da ta bayar da belinsa ga Sanata Ali Ndume. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
An gaishe ka ɗan mutan Ja'en. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai sauka ne akan bayan Allah, kuma masu buƙata ta musamman, gwari-gwari domin sauƙaƙa muku fahimta masu sauraro, wato dai waɗanda suke da tawaya a jikinsu. Alal misali, makafi, guragu, bebaye, kurame da dai sauransu.
To sai dai kuma mai sauraro a wannan lokaci, za mu fara da masu lalurar rashin gani ne, kasancewar batun da za mu yi a kansu mai ƙwarbi ne. Gaɓar farko dai ita ce, yadda wani bawan Allah kuma mai lalurar rashin gani ya haɗu da lalurar tun yana shekaru 4 da haihuwa. Allah ya shafe masa gani a zanta wasu da suka yi da jakadan Suda Mu'azu Musa Ibrahim yake shelanta cewa su masu wannan buƙata ta musamman babu wata kalma da suka tsana face a kalle su kuma a kira su da suna.
Yace makaho, to wani abin gaskiya na ɓata mu rai sosai.
To kowane suna suka fi so a dinga kiransu da shi da zai maye gurbin wannan?
Sunan da aka san ka da shi kawai, in mutum ya san sunanka ya faɗi sunanka, in bai sani bai ce Allah ya sunan wancan mutumin. Daga kamar Yarabawa yanzu bai taɓa kiranka da makaho ba, sai dai kira ka da wani sunan ko cewa malam ko wani abu, amma yanzu Bahaushe ko dan gidanku ne sai ya ce makaho. To wannan abu ba ƙaramin ƙalubale ba ne akan mutanen mu.
Kun dai ji ƙalubalen da ya ce suna samu akan mutane, wanda kuma ya ce wannan suna yana matuƙar so musu rai, da fatan dai za a dinga kiran nasu da sunansu na yanka kai tsaye. Mai sauraro, gaba ta biyun labarin ita ce, sau da dama dai ‘yan sanda na shiga rikici da al'umma bisa zargin amfani da kakinsu wajen karɓar kuɗaɗen beli daga hannun makusantansu waɗanda aka tsare. Lamarin da ke haddasa zaman doya da manja tsakanin ɓangarori biyun. Galiban dai, harabar caji ofis ɗin ‘yan sanda na cike da rubuce-rubuce da harshen Turanci da Hausa, wanda ke cewa "Bail is free", wato, beli kyauta ne. Amma sannan a hankali wannan ya ta san zama tamkar wani zane da ake ƙawata harabar caji ofis ɗin da shi. To mai sauraro, muhallin shahidin wannan shimfiɗa shi ne, wannan dai mai lalura ta rashin ganin ya yi kukan cewa baya ga kiransu da ake yi da wancan suna, ana kuma nuna musu wariya wajen iya zuwa su karɓi belin mutum a caji ofis.
Kalubalen da ɓata min rai a wannan shekarar, mun taɓa yin kes, wani ɗan uwana ya samu matsala, na je karɓo shi beli. Abin da wani ya gaya mu, ka je ka ji matsala idan ka ba magana beli ba. Da ya mu yi dare ana cikin lockdown ɗin nan ya aka kama shi, ya kwana wani a wajen su dai ko abinci bai ci ba, ya samu aron waya ya kira ni a waya. Bayan na je gurin ina tambaya, suka ce eh yana hannun su. Ya haka yana ce ana zo tafiya da shi ne. Ya kace mu ka zo da nawa? Yana ce ai beli free ne. Kana makan zaka ce mana beli free ne? Sai makaho bai san doka ba kenan. To ai tunda ka ba tsora ka je ka turo mai ido. A cikin sai wani ya miƙe, kai ka je ka ji da matsalar rahin idan ka, ai ba magana beli zaka zo, kana makawa zai baka beli, in ko za baka beli ka 15,000. To wannan kalubalen wallahi na fota ɗaya inda tana raina na ɓaci.
Kun ji a nan ma wani ƙalubalen da masu buƙata ta musamman ke fuskanta. To mai sauraro, abin tambayar a nan shine, shin kuwa ana iya ba mai lalurar rashin gani beli a caji ofis? Tambayar kenan da Suda ya yi wa kakakin rundunar ‘yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Idan har sun cika ka'idoji da ake ba mutum beli, za a ba su. Kuma shi idan za a baka beli, ai akwai wanda ma za su sa hannu a ƙasa matsayin su na shaida, wasu ma sun iya rubutu.
To wanda kuma bai iya rubutun ba kuma ba?
Akwai wanda za a kira su karanta masa ya tabbatar abin da aka faɗa, sannan kuma kafin ya sa hannu. In ya sa hannu ba wai abu ake kai tsaye ba, akwai shaidu, amma dai in har sun cika ka'idoji na ba da belin za a ba su.
To tunda suna da dama da ‘yancin karɓar belin a caji ofis, to yaya kuma batun karɓar beli na kotu? Ita kuma wannan tambayar mun miƙa ta ga Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawon rukunin kotunan jihar Kano.
Babu wata doka da ta ce ba za a baiwa wani wanda yake da nakasa ta musamman belin mutum a gaban kotu ba. Karar a cikin wannan kundi an nuna cewar dukkanin nau'in bil'adama za a iya ba su beli, matsawar dai wanda aka ɗauka a beli a gaban kotu ɗin nan za a tabbatar da cewa ya halarci kotu a lokacin da ake buƙatar sa a gaban kotu. So amma babu wata doka da ta ce kuma ba za a baiwa wanda yake da nakasa ta musamman beli a gaban kotu ba.
To wannan dai wani haske ne da ya haske masu buƙata ta musamman, domin dai suna da ‘yanci da damar da za a dinga ba su kamar yadda ake bawa sauran al'umma ba tare da yi musu wata togaciya ba. Kuma mai sauraro yana da damar da zai iya bayyana ra'ayinsa kan wannan labari, ta turo mana saƙon karta kwana a lambar waya 08091144995, muna tsimayinka. Kafin mu kai ziyara ofishin muƙaddashin Aminu Bello, wato Muhammadu Sharaɗa, idan mai sauraro zai iya tunawa, A shirin nan na ranar Litinin, kun ji yadda hukumar Hizba ta kama wasu mata biyu a wani wurin shaƙatawa a unguwar ‘'yan gayu ta Nasarawa, waɗanda iyayensu ba su san ma sun fita daga gida ba zuwa wannan waje. To wannan lokaci sai gashi, hukumar ta Hizba ta zo da wani bincike inda ta gano cewar mafi yawan ‘'yan matan da ake kamawa yayin sumaman a wurin shakatawar marayu ne fa. Turkash. Shin maraicin nasu na rashin mahaifi da mahaifiya ne ko na wari ne? Bara na bakku da jakadiyar Suda Aisha Shehu Kabara ta rarrabe muku.
Hukumar ta Hizba ƙarƙashin babban kwamandanta Muhammad Harun Ibn Sina ya ce akwai lokacin da hukumar ta je kame wanda ta yi nasarar kama wata matashiya, sai dai ta kada baki ta ce ko da sun sake ta ma za ta kuma dawowa. Wanda suka tambaye ta menene dalili, a nan ne ta ce kuɗaɗen da take samu wajen samari take ciyar da 'yan uwanta har ma mahaifiyarta, kasancewar mahaifinta ya rasu. Ya kuma ce da yawan yaran da suke bata yara ne marayu wanda ba su da gatan jajircewa wajen neman su.
Ƙwarai kuwa har su ce, subhanallah, in kun kamo ni yanzu kun sake ni, to za ta iya yiwa gobe ko yiwa ku sake kamo ni. Me yake faruwa? Duk wani wanda yake ya kamata a ce ya kula da mu da karatun babu ruwansu. Wannan abin da kuke gani nake fita nake wannan da shi nake samu abin da nake ciyar da kannena har ma nake taimakawa baba. Sai ta zama mareniya, jama'ar gari, jama'ar unguwa, makota, iyaye, a bar yarinya ta faɗa cikin irin wannan yanayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ɓangaren ma'aikatar da ke kula da walwalar mata da ƙananan yara ta jihar Kano, kamar yadda kwamishiniyar ma'aikatar Dr. Zara'u Muhammad Umar ta bayyana, ta ce da yawa daga cikin almajiran da suke kamawa su ma marayu ne.
Kamar yadda kwamandan Hisba ya misali yanzu cewa ya kamo yara 70, a cikin 70 huɗu ne kawai almajirai wanda suka taho karatun Qur'ani daga wani guri, amma 66 yara ne wanda iyayensu na nan, sakaci ne, wasu marayu ne da sauransu.
Da fatan al'umma za su riƙa taimakawa marayun. Aisha Shehu Kabara, Baba Suda.
Allah ya nufa, amma dai gwanayen zance tuni suka ce, babu wani maraya a duniya sai dai rago. Allah ya sa mu dace. Kafin mu je ga labarin yadda maza suka ara suka yafa da yin ashobin biki, har ya sanadiyar zuwa wani matashi gidan ajiya da gyaran hali. To na san mai sauraro ya san da cewa sanannen labari ne dai kan yadda wasu ɓata gari ke amfani da ƙarfin tuwo haɗi da makami wajen karɓewa mutane wayoyinsu na salula, idan ma ka yi tsautsayi ta kai ga rasa rai ɗungurungun. Haka dai ake ta murginawa, kuma al'umma na ta taka tsantsan, su kuma jami'an tsaro na iya ƙoƙarinsu wajen daƙile masu wannan baƙin aiki. To sai dai kuma wani abu mai sauraro, ana tsaka da yaƙar wannan mugunyar ɗabi'a, sai wani sabon salon karɓewa mutane wayu ya fito, inda suke amfani da wani tsari da ƙwaƙwalwa ta kasa tantance menene shi, inda idan suka taɓa mutum ko wayar, ko kuma suka baka, ko ka ba su wayar, ƙarshe ta koma sosan takalmi ko dutse, kamar dai yadda yanzu za ku ji ma yadda wani matashi mai suna Shehu Muhammad ɗan unguwar Rijiyar Lemo tsautsayin ya faɗa a kansa ya shaida wa Suda.
Dama ban da waya, na je in siyo waya, na tafi nan Farm Center. Ina zuwa nan muka gama ciniki da wani, ya ce min 20,000. Kai ciniki da shi har muka zo 18, nan bai siya min ba, na ce to shikenan bari in haƙura. To fitowar da zan yi sai wani ya biyo ni waje ce ga irin ta nan in zo mu sasanta. Muka gama cinikin nan da shi ya bani waya har na gwada har hoto na ɗauka.
Naira nawa siyan mara ita?
Naira 16,500 ba mu. Na lissafa kuɗinsa na baya na gwada kyamara.
Naira nawa?
16,500. To na sa waya na a biyu har ya sau ma na zuwa yadda na zo ƙofar ruwa. Na ce bari in ciro wayar nan ko in gani, wai na ciro waya ko na ga wannan abu.
Menene wannan ɗin?
Danko ne haka na takalmi. Ga nan ashkala ne.
To ko lokacin da ya bashi wayar wace kala ce, tunda ya ce sosan takalmin ash kala ne wato ruwan toka?
Baka ce, baka waya wanda haffin gagare. Ni na daddanna haka har hoto na ɗauka. Na yi selfie ma da waya. Na sa waya a gaban aljuna. Yadda na je ƙofar ruwa kowane hankali na zo kan waya. Wai in ɗauko waya in duba ko na ga wannan abu gaba ɗaya hankali na ya tashi. Na rasa ya zan yi.
To ko da ka koma wajen na farko da cinikin naku bai faɗa ba, ka shaida masa wannan tsautsayin me ce?
Ya ce shi bai san shi ba, amma abin da za a yi, in samu in je in cire manyan kayan nan, in je in sako ƙananan kaya, in zo nan in ta zagaye, in Allah ya da rabo na zan kama wancan ɗin, tunda wai an ce sun daɗe suna yi.
Idan ka gan shi zaka iya gane shi?
Eh, in dai har na gan shi tsaf zan iya gane shi.
Dr. Mamman gwani ne wajen ba da maganin musulunci, kuma mai ta'ammali ne da aljanu. Suda ya yi masa tambayar, shin wayoyin da suke koma soso ko dutsen yana da alaƙa ne da harka ta aljanu ko sihiri?
Magana ta gaske, rufane ne, shaidanu ne, aljanu ne. Abin da ake kira shi saddabaru ko rufa ido, amma duk abin da ake mai misali damfara kawai shine. Kuma duk wannan wai wannan abin yayi yake ganin cewa shi ina da abin da zai yi ya cutuwa ne, to akwai a gaban Allah. Akwai sai bai mutu ba, to mutuka zaka mutu, to ko za a tambaye ka a gaban Allah ta shalƙi.
To kamar irin waɗanda wannan lamari ya faru da su, yaya za su yi da soson ko dutsen da wayar ta koma, ƙona shi za su yi, ko kuwa za su iya yin bawali a kai, kamar yadda aka ga wasu na yi idan ana tunanin abu sihiri ne?
Gaskiya kare gaggawa konawa, abinda muke buƙata tun ga wala Allah zai iya dawowa ko kuma wani lokacin akan ce ya fitsari akai fitsari akan nan, wani lokacin ana samun matsala, kai ka tsuguna al'aurar ka akai ka fitsari, kuma asiri ita al'aurar ka kai kana namiji kuma ka samu matsalar rauni, kaga ma problem ne gaskiya. Ba kowane sihiri ake ce a fitsari akai ba.
Ya Allah, muna roƙonka ka ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu. Da haka ne kuma za mu je ga labarin matashin da siyan ashobin bikin abokinsa ya yi sanadiyar sama masa matsuguni a gidan ajiya da gyaran hali. Domin jin warwarar labarin da abin da ya sanadin kai shi gidan, ga jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u.
Matashin dai mai suna Yusuf Nasir an yi zarginsa da haɗa kai da wani abokinsa mai suna Sadiq da haura wani gida a unguwar Kawo, inda suka sungume wani sabon babur samfurin roba-roba da kimar kuɗinsa ya kai 270,000. To sai dai bayan da suka ɗauki babur da niyyar guduwa da shi ne, dubunsu ta cika taraf aka kama Yusuf, shi kuma abokin ta'asar tasa Sadiq ya tsallake. Nan take kuma sai aka miƙa Yusuf ɗin wajen 'yan sanda, suka gurfanar da shi a gaban kotun magistrate mai lamba 14 da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe Court Road ƙarƙashin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti. Ko da Yusuf Muhammad ya kasa ya karanta kunshin tuhumar da ake masa ne, a nan take matashin ya amsa tuhumar da ake masa. A nan ne mai shari'ar ya yi masa hukunci a laifi biyu, hukunci na farko, inda ya ɗaure shi shekara 1 ko kuma zaɓin biyan tara ₦10,000 da kuma ɗaurin shekara 2 ba tare da zaɓin tara ba. Bayan fitowa daga kotun ne muka samu zantawa da Yusuf Nasir lokacin da yake ƙarƙashin kulawar jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Baban Gida Sani, da masu taimaka masa Nasir Ado da kuma Mubarak Sani Karkarna.
Ni da abokina ne nan za mu yi anko na biki, ya ce mu je da daddare mu ɗau mashin ɗin, sai muka je sai muka ɗau mashin ɗin. Bayan mun ɗau mashin ɗin mun taho da shi, sai muka haɗu da mai mashin ɗin, sai mai mashin ɗin ya kama ni, sai kama state CID, sai aka ba shi mashin ɗin shi, sai aka turo mu kuma kotu. Shaidi ne na shaidan, don wannan shine karo na farko da aka fara ɗaukan babur ni da ni. Rashin danne zuciya ne. Ina fatan dai Allah ya sa daga wannan dai shi kenan fara a ƙara mu.
Mai rahoto Hassan Mamuda Ya'u Baba Suda.
Amma mu dai a da saninmu mata ne ke yin ashobi ba maza ba, ko da yake dai, Kuma wannan labari gabanin mu kawo muku wannan shiri, mun saka shi a shafinmu na sada zumunta na Facebook da Alif M Kano, har ma al'umma da dama suka bayyana ra'ayoyinsu a kai, wanda kuma ga Aminu Ahmad Abbas a kusa zai karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da lokaci ya iya ba mu damar karanta muku.
Saƙonka ne na farko Yusuf Madigawa, wanda kake cewa Asalam Babu Suda, matashi me ya zafi haka, anko da kayan sata, yanzu mai gari ya waya, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyar mu amin. Tab, amma ka ji kunya duk sana'ar da ke garin nan, in ji Abba Soja Dizawa ciki. Subhanallah, haba matashi, akan kayan anko da bashi da tushe a addininka, shine zaka saci babur, to Allah ya kyauta. Da fatan zai haɗu da fushin kuliya manta sabo domin ya zama izina ga masu sha'awar irin hali nasa. Wannan saƙon ya fito daga Abdulrashid Usman Ali. Shi ko saƙon Haris Alkanawin Goran Maji cewa ya kaɗan kenan daga cikin ƙaddarar rayuwa. Matasa ya kamata mu rinka fin ƙarfin zuciyarmu, sannan kuma ya kamata mu riƙa riƙe sana'o'in dogaro da kai, domin hakan zai taimaka mana matuƙa wajen kawar da matsalolin da ke gabanmu. Usman Muhammad Umar Sarawa ya ce, akan anko ka yi sata, Allah ya shirya amin. Da saƙonki za mu ƙarƙare karanto saƙonnin Asiya Abdurrahman, wanda kike cewa Allah ya kyauta, ba a yi biki da kai ba rayuwarka ta ƙare a gidan gyaran hali, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin sun mu amin, da fatan mu ma Allah ya kare mu daga son zuciyar masu shirin yi kuma Allah ya shirye su. Dora mu je Ali Wali.
Sanda ƙoƙari, Malam Aminu.
A ƙa'ida na halitta, wala namiji ya fi mace kyau. Duk mazan duniya sun fi matan duniya kyau. Shi yasa idan namiji ya wanka, basilin kawai, idan ya ga dama da ruwan kankara babu mai ganewa, sai ya ɗau basilin ɗin shi ya shafa. Yana ɗan sa ɗan filtex ɗin shi da ɗan singlet ɗin shi da boxers ɗin shi, ɗan sa ɗan cover shoe ɗin ne, ɗan saka Rolex da glass ɗin shi da hula. Ba ku ganin yana kwalliya? Sai ya ɗan sa turare. Har ke maza sun fi ki kyau.
Malama Khadija Ummu Shuhada kenan da a baya ta baje kolin bayanin nazarinta wanda ta yi na fahimta kan wanda ya fi kyawun halitta tsakanin ‘ya'ya mata da maza. Har ta ce, idan ana maganar kyawu tsantsa babu miss, to a nemi namiji domin shi ne kyakkyawa. Har ma ta ce, wannan zancen nata kalamu wahid, sai dai kuma tuni wannan kalma ta Ummu Shuhada ta samu martani daga mata, inda galiban ke cewar wannan zance na malama saɓa lamba ne, ta yaya namiji za a ce yana da wani kyau, ai sai dai a yi sha'ani kawai a yi maleji. To mai sauraro, hannu guda kuma sai ga shi wancan mai ba da maganin na musulunci da ta'ammali da aljanu, Dr. Mamman, mun ji shi ya zo da wani batu inda yake cewa, to kowa fa ya sani, matan aljanu fa ba su kai matanmu na bil'adama kyau ba, kun ga kenan saɓanin yadda ita kuma malama ta ce, maza na bil'adama sun fi mata kyau, sai ga shi kuma ashe matan namu su kuma sun fi na aljanin kyau.
Matan aljanu ba su kai kyan matanmu ba, su kuma matanmu suke ba da aljanun gudunmawar shigar banza. To aljanu da sha'awa mutuka ya fi dan adam sha'awa. To sai aka kasance cewa suke mun siga shi kuma wannan dan adam yanzu sai a zo a kai da hida mace, ita mace ta shiga banza, sha'aru sun aure ta ko suna ga cewa ana kama kita kafe na ɓangaren aure ya kiyo ga ta gidan miji, zaman auren ya gagara, ana taɓa tsakanin miji da mata. Da aljanu ne wannan abubuwan.
Kai tsaye ma ana iya ganin mutum a ce ba shi da aljanu?
Kwarai ma kuwa, shi ma ana ganewa da yawa. To aka gane mai aljanu ban tarma aljanun ma ai shi ba kuma sauƙi.
Gwanayen zance dai na cewa, ai dama mai abin faɗa ake tayawa ya faɗa.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Aminu Ahmad Abbas ne tattara shirin baki ɗaya, sai jagoransa Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da kuma ‘yan biyar sarakan zazu, dukkaninmu ƙarƙashin shugaban shirye-shiryen tashar Asma'u Sadiq, laƙabin Baby Nice, ne kuma Ali Wali ladani ne kawai na shirin, nake cewa na bar ku sumul.